Ina ganin bari in ɗan amfani da koda minti 1 ko rabin minti na yi tayin murna ga hukumar wannan gida da aka samar da gidan rediyo Nasara. Allah Ubangiji ya sa an buɗe a sa'a, Allah ya sa alkhairi da albarka a cikinsa da kuma mu masu saurare baki ɗaya. To na biyu, ita wannan ƙungiya kamar yadda sunanta ya ɗan ke nunawa, waiwaye adon tafiya, cewa inda duk ɗan adam yake wata mu'amala kowace iri to ya riƙa waiwayawa nasarori da matsaloli da kuma yadda za a ciyar da al'amura gaba. To mun kalli ƙalubalen wannan zamani, musamman na globalization da ake cewa, wato tare ɗan adam ko duniya guri guda.
Na'am, to duniya a tafin hannu.
Madalla. To tara ɗan adam ko duniya a tafin hannu ɗin nan, abin da watakila mutumin da yake Beijing, China, ya san abin da mutumin birnin Kano yake yi, ko abin da aka gani a Delhi na India shi za a gani watakila a Rasha, Soviet. To kaga wannan yana nuna cewa za a sami cuɗanya al'adu da ɗabi'u da tsarin zamantakewa. To mun kalli wannan gaskiyar magana. Wannan ta sa muka ce to ƙila idan ba mu yi ƙoƙari mun yi banga-banga mun kare mutunci da darajar namu al'ummar ba, da al'adunmu da tarihinmu da zamantakewanmu da yadda al'amuranmu yake na sarautu da suturu da gidaje, gine-ginenmu da abincinmu da waƙe-waƙenmu da harkoki iri-iri da kasuwancinmu, to ta za a zo a tafi da mu. Wannan ba muna nufin a koma gidan jiya ba ne, a'a, duk abin da muke da shi mu alkinta. Za ka samu yanzu kamfanin da zai je ya dinga yo odar alawa wanda ake kira confectionaries ko da biskit da tarkacen kayan bature ya kawo. Amma yanzu da za ka nemi ina nakiya da alkaki take yanzu kana nan gidan rediyon Nasara ɗin nan, sai ka yi doguwar tafiya.
Allahu, kuma gashi abu ne na Bahaushe.
Kuma abu ne na Bahaushe.
Shine.
Kuma dai irin wayannan yan kwalan da makulashen shi bature yake kawo mana. Shine lokacin da wani mawaki wai shi Hamza Chaji, yan alawa na gargajiya, alawa dinya, alawa fara, alawa waye, aka ce sun haɗa kuɗi saboda suna ganin barazaniyar zuwan alawin bature.
Na'am.
Shine wata waƙa yake ce chocolate kashin bature, minti da kashin mutum ake yi.
Na'am.
To ƙalubale ne na wato so ba a san a kori wannan din. To amma da sisar bature yawa ne da ita. To a takaicen takaicewa, kallon wannan da kuma yadda harshe, wanda harshen nan na faɗa a gurare daban-daban, hanya ce ta sadarwa. Magana nan da muke yanzu, Allah ne kaɗai san irin miliyoyin da mutanen da suke saurara. In muka faɗi kuskure komai ƙanƙantarsa, to miliyoyin jama'a ne za su in muka faɗi daidai, miliyoyin jama'a ne za su amfana. To da harshe za ka ɗauko kai tafsirin Alƙur'ani, ka ji mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, mai Allah subhanahu wata'ala ya ce, mai ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya ce, ka fassaro shi zuwa harshenka don ka san da za ka bauta masa. Da harshe za ka samu ilimin kimiyya, da harshe za ka samu ilimin wato fasaha, da harshe za ka samu ilimin komai sai da harshe, yare. To idan ya kasance wancan yaren ine maka wahala, ko Turanci ko Larabci ko Rashanci ko Cananci ko Indiyanci ko meye, idan aka tattaro shi aka fassaro shi zuwa harshenka, kaga ka samu sauƙin al'amura. Duk wanda yake koyon ilimi kowane fanni da Turanci, to wahala biyu yake sha. Ka sha wahala koyon yaren Turancin, sannan ka sha wahala koyon wannan ilimin. Amma in ya kasance akwai harshen, Allah cikin ƙudurarsa da ikon sai kaga cewa ka fi saurin fahimta. Na je ƙasar da ni na ga cewa sai ɗaiɗaiku za ka ji suna Turanci, amma likitocinsu ƙwararru ne, ko ina za ka kai su a duniya. To wannan sai sa muka ce to da gudunmuwan malaman jami'a, da gudunmuwan mutanen gari, da gudunmuwan hukumomin gwamnati, in Allah ya yarda za mu ga cewa mun ba da gudunmuwanmu a wannan ɓangare na al'adu. Kuma in mun ci al'adun nan, mutane su daina ganin wai sai ka dinga yawo da babbar riga shirim shirim, mai aska, mai kaza mai kaza. Ran bikin ka zaka iya sata, biki na aure, biki na wata rana, bikin sallah, bikin kaza. Ina fata an gane. Amma abin da muke nufi, girmama bako, girmama a makoci da mutunta shi da zaman amana da shi, a ainihin karɓar bakon da mutunta shi da zaman amana da shi, girmama sarakuna, tausayin sarakuna da shugabanni zuwa kan na ƙasa, da kyakkyawan makotaka da aikin gayya, da duk wayannan ɗabi'ar Bahaushe ce, al'adarsa ce. To irin ta muke so mu ga an abu. Hatta kayan, akwai na baturen da ya ka iya sa shi kai yawo.
Ko gidan surukai za ka je da shi. Amma akwai yanzu kayan da kai yanzu kana matashi aka ce ka sa wando siri kwata da askin nan na da mu can yan garuwa ne muna yara suke yi, a aske nan gefe dama nan gefe hagu. To ka je gidan surukai ka ce ka zo kana neman yansu, kai an ce ka fara ba ka fara ba. Wannan ta sa ka san cewa ashe ina za ka ina ka ba. Amma shadda wando misali, jaket da wando da irin wayannan, ai kaga ina ganin abin da bature ke ce fair. Wannan shine abin da muke so mu jangali, kuma ita wannan ƙungiya ta Waiwaye Adon Tafiya, to kaji inda ta sa gaba, kuma Allah ya da a kansa muke.